Idan har baka raina dala 25 ba, wato 40,000 kenan a kuɗin Najeriya, wannan bidiyo ɗin naka ne. A yau a cikin wannan bidiyo ɗin zan nuna maka hanyar da zaka samu wannan dala 25 ɗin, wato 40,000 a kuɗin Najeriya. A wannan matsin rayuwar da muke ciki, 40,000 ba ƙananun kuɗaɗe ba ne. Na san za su toshe buƙatu da yawa. So, mu je in nuna maka yadda za ka yi wannan aikin. Amma kafin nan, bari in faɗa maka ma menene, su waye za su baka wannan kuɗi. Wannan kuɗin za a baka shine a matsayin welcome bonus idan ka yi rijista da wani exchanger. Sabon exchanger ne aka fito da shi kwanan-kwanan nan. Exchanger ana kiran shi da Ultra Pro. In na ce exchanger kenan, ina nufin inda ake siya da siyarwa na cryptocurrency. Kai ma ka san crypto gidan kuɗi ne. Yanzu fa muna Web3 ne, kada ka yi wasa da damanka ka ce ka yi sagaga kaman kaga kaman ba za a biya wannan kuɗin ba. In ba ka yi ma, ga proof nan, wannan nawa ne, wannan kuma na abokina ne. So kaga wannan proof kenan da na nuna maka na mu yanda namu wanda muka samu muka karɓi namu. Idan kai ma kana buƙata, ka biyo ni a cikin wannan bidiyo ɗin. Amma kafin nan, idan ka san baka yi following ba, ka daure ka yi following kan, sannan ka yi subscribe, sannan ka yi liking ɗin wannan bidiyo ɗin, kuma kada ka zama mai son kai sharing ɗin wannan bidiyo ɗin saboda mutane da dama su samu su amfana. Amma ka sani cewa wannan dala 25 ɗin za a ba wa mutane miliyan 10 ne kaɗai. Ka san kuma yadda 'yan baiwa suke da yawa a wannan zamani. Idan ka gani, ka hanzarta ka je kai. Ni ma kada in cika ku da surutu, bari mu je mu shiga cikin bidiyon kawai.
Abin da za ka yi na farko shine, idan ka ɗauko wayarka kamar haka, zai ka shiga Play Store. Bayan ka shiga Play Store, za ka zo ka yi searching a wajen searching box, za ka rubuta Ultra Pro kamar haka. Ultra Pro. So za ka rubuta Ultra Pro Exchange. Idan ya fito maka kamar haka, za ka gan shi, gashi nan yana da icon ɗin tsuntsu, sai ka yi opening nashi, sai ka yi downloading nashi. Bayan ka yi downloading nashi, zai kawo maka fuska interface kamar haka. So zai kawo maka interface ɗin kamar haka, gashi nan. Anan an rubuta sign up, sai ka shiga sign up. Bayan ka shiga sign up, sai ka zo ka wajen da aka rubuta name ɗin, sai ka saka full name naka. So nan kuma inda aka rubuta Indian nan, sai ka zo ka rubuta sunan ƙasarka. So nan kuma number wayanka. Pasting number wayanka. Ni na yi pasting number wayan. Nan kuma sai ka saka email ɗinka. So nan kuma sai ka zo kai selecting passport ɗin da kake ga ba za ka manta ba. So gaban nan kuma abu mai mahimmanci shine wannan referral code ɗin. Kada ka manta ka sake baka saka wannan referral code ɗin ba. To ni nawa yana clipboard, gashi na saka shi. Referral code ɗin shine UTX 197356 ɗin nan. Zan ajiye maka shi, zaka gan shi akan screen ɗin. Na wannan screen ɗin shi zaka kwafa, sai ka danna register. So bayan ka danna register, za a tura maka activation code zuwa email ɗinka. So bari mu jira su turo mana wannan activation code ɗin, sannan sai mu je mu ɗauko mu saka. So kaga gashi an turo mana activation code, sai ka matse kanshi kamar haka, sai za ka ga copy ya fito. So sai ka danna copy, sai ka koma cikin application ɗinka, sai ka matse kan wannan wajen kamar haka, sai ka danna paste. Bayan ka danna paste, sai ka sa verify. Yauwa, kaga account has been activated successfully. So abu na gaba da za ka yi shine login. Login da email address ɗin da ka buɗe kamar haka. Ka gani da yake na yi saving nashi. So kawai yanzu sai dai in danna login. So bayan na danna login, yanzu zan jira a turo mini da verification code again. To zan je in ɗauko wannan verification code ɗin. So kaga gashi nan an turo verification code ɗin, bari ya buɗe. A nan ba zai yi kai copy and paste ba, sai dai ka haddace kawai ka tafi.
404390. Okay, so sai mu zo mu saka abun mu a nan 404390. So sai mu danna continue. Login successfully. So alhamdulillah mun yi creating. So in kana so ka ga dalar abin dala 25 ɗin da aka baka, sai ka danna access ɗin nan. Bayan ka danna access ɗin nan, ka gan shi, gashi nan dala 25, gashi nan successfully ya faɗo cikin account ɗinka dala 25. So ana ne muka kawo ƙarshen wannan bidiyo ɗin. Ka kasance tare da mu domin samun update akai-akai na samun kuɗaɗe a cikin wannan shafin.